Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Son Ki Ne Sanadi. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Son Ki Ne Sanadi ya ƙunsa. Son Ki Ne Sanadi, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jerin motoci ne guda uku baƙaƙe wuluk da su. Sai sheƙi suke yi suka fito daga Malam Aminu Kano Airport. Kamar yadda suka fito a jere, haka suka hau kan titi a jere. Sai faman sharara gudu suke. Daga ƙarshe suka doshi Nasarawa GRA. Wani tamfatsetsen gidan suka nufa. Kamar haɗin baki, a lokaci guda suka yi horn. Gateman ya wangale musu gate. A tsakiyar compound suka yi parking. A lokacin ɗayan motoci biyu ƙofofinsu suka buɗe. Mutane shida suka fito sanye da uniform na custom. Da guda suka nufi ɗayan motar mutum biyu daga cikin mutane shida suka buɗe ƙofofin na seat ɗin baya. Controller General Alhaji Bashir Galadima ya zuro ƙafafuwan shi ƙasa. Ya fito daga cikin mota yana sanye da dakekiyar farar shadda. Everything da ke jikin shi white colour ne. Wasu kyawawan 'yan mata biyar suka fito daga cikin gida. Fuskokinsu ɗauke da fara'a. Direct wajen daddyn nasu suka nufa. Cike da ƙasaita da taƙama ya zuro ƙafafuwan shi suka sauka ƙasa. Sannan gangar jikin shi ta bayyana. Kyakkyawan matashin saurayi wanda shekarun shi na haihuwa ba za su fi 28 ba. Ba wankan tarwaɗa ne, yana da tsawo sosai, yana da manyan idanu da yalwar gashin gira. Yana da dogon hanci, ga lallausan saje kwance akan fuskar shi, haɗe da ɗan gajeren gemu, gashin kansa a kwance. Jikin shi na sanye da black jeans da red long shirt. Ya ɗaura black jacket a kai. Jikin jacket ɗin kamar gashin damisa. Ƙafar shi rufe cikin red ɗin takalma. Da gudu biyu daga cikin 'yan matan suka nufe shi. Ya ware musu hannayen shi. "Yaya Ansar, oyoyo!" Abinda 'yan matan suke faɗa a lokacin da yayi musu masauki a faffaɗan ƙirjin shi. "Oh my little babies, I really miss you." Peck yayi musu a kumatu. Sannan ya sake su. Ɗaya daga cikin su take magana cikin shagwaɓa. "Ya Ansar, baka ɗaga ni ba." Zaro ido yayi. "Oh Nadiya, ga ki da girma, ta ya zan ɗaga ki?" "I am not Ya Ansar. Please pick me up." Murmushi yayi ya sunkuce ta haɗe da ɗaga ta sama kamar teddy bear, yayin da Daddy ragowar 'yan mata suke musu dariya. Yana dira ta ƙasa, ɗayar ta ware hannuwanta. "Ni ma Ya Ansar." Waro idanu yayi fiye da farko. "You again Basma, 'yar lukuta? Kin san fa ke nauyi ne da ke." Juyawa ta yi wajen daddyn su cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, kana jin Ya Ansar ko?" Daddy yana dariya ya ce, "Come on my boy, ita ma ɗauke ta ka huta da rigimarta." Kamar zai yi kuka ya ɗauke ta yana nishi. Daga bisani ya ijiye ta, ya juya wajen 'yan matan uku. Ya runguma mai red colour lace. "I miss you Yaya Salima. Mun same ku lafiya?" "Miss you too boy. Lafiya ƙalau, ya gajiyar zaman flight? Ganin ku ya wartsakar min da gajiya." Ya ƙarasa magana yana dariya. Ya ƙara runguma guda ɗaya da ke sanye da Arabian gown. "Yaya Abida, yaya kids nawa?" "Lafiya ƙalau suke, sun yi missing naka." "Me too," ya faɗa. Ya sake ta ya nufi wajen wacce da ke sanye da gown na shadda. Ita ma rungume ta yayi. "Welcome home boy." "Thanks yaya baby. Ina mommy na?" "Mominka tana cikin tana jiran zuwanka." A shagwaɓe ya ce, "Shine bata fito tarbana ba?"
Dariya Baby ta yi haɗe da riƙo hannun shi suka nufi cikin gida, yayin da Daddy da ragowar girls ɗin suka mara musu baya. Hajja Fati na zaune jikinta sanye da tsadaddan cotton Swiss lace. Idanuwanta manne da medical eye glass. Fara ce sal kamar Balarabiya. Fara'a take kamar gonar auduga. Ta tashi da sauri haɗe da ware hannayenta. "You are welcome home, my boy." Da sassarfa ya ƙarasa wajenta ya shige jikinta yayi hugging nata. "I miss you, Mom. I really miss you, Mom." Sai faɗa yake yi yana nanatawa. Ɗago fuskar shi tayi tana shafar fuskar nashi. "Miss you too, boy." Sai kawai ya saka mata kuka haɗe da ƙara ƙanƙame ta. "Mom, tsawon shekaru da na yi bana tare da ku, na yi su ne cikin tsananin ƙunci. Wasu lokutan idan na tuna da ku, Allah kuka nake yi kamar mace. Sai na ji na tsani karatun da na je yi. Please Mom, kada ku ƙara bari na yi nisa da ku, saboda ku ne farin ciki na." A karo na biyu da Hajja Fati ta ɗago shi ta share mishi hawaye. "Ka daina kuka, boy. This time ka dawo gida kenan. Mu ma ba a son ranmu ka tafi wata uwar duniyar ka share tsawon shekara 4 ba tare da mu ba. Don kawai ci gabanka ne da cikar burin mahaifinka." Daddy ya ƙaraso wajensu yana dariya. "Boy, baka girma har yanzu. Kana nan da shagwaɓarka. Lallai kuwa akwai rikici babba tsakaninka da Basma, domin na tabbata ba za ta bar maka rank ɗinka na auta ba." Da sauri Basma ta ƙaraso cikin shagwaɓa ta ce, "Zancenka gaskiya ne, Daddy. In dan ka ga na bar mishi Mom, aure na yi." Gaba ɗaya suka sa dariya. Ansar ya ja hancinta. "Ni kuma kin ganni nan, komai wuya komai tsanani, duk rintsi da wahala, ba zan bar Mommy ba." Tare da riƙo hannun Daddy ɗin nashi. Dariya iyayen nashi suka yi wacce ke nuna sun ji daɗin zancen nasa. Har part ɗin shi suka raka shi yayi taking bath. Sai da suka ga shigar shi bedroom sannan suka dawo main falo. Yayin da housemaid suke ta faman arranging ɗin dining table. Ansar ya fito daga wanka ɗaure da towel a waist nashi. Direct dressing mirror ya wuce yayi tsaye yana kallon kanshi. Ya shaƙi iska cike da nishaɗi ya furta, "Home sweet home, ba abin da ya kai gida daɗi." Ya ɗauki comb ya shiga caje gashin kansa. Mayukan kala-kala ya dinga shafawa gashin nashi. Tsawon lokaci ya ɓata a gaban mirror sai ka ce mace. Farar jallabiya ya saka ya feshe jikin shi da turaren Malik Aldud. Kai tsaye ya nufi part ɗin Mom. Suna zaune a falo, da alama suna zaman jiran shi ne. Yana murmushi yayi sallama. A tare suka amsa masa sallamar. Yana dariya ya dubi Daddy ya ce, "Dad, mu tafi masallaci, na ga time ɗin sallar azahar yayi." Girls ɗin suka sa dariya. Nadiya ta ce, "Ya Ansar, kana nan yanda kake. Zaman abroad bai sauya ka ba har yanzu. Kana nan da halinka na rashin wasa da lokacin sallah." Yayi murmushi wanda ya ƙare wa fuskar shi annuri ya ce, "Nadi, zama abroad ba zai sa mutum ya watsar da kyakkyawan ɗabi'un shi ba. Sai in dama yana da burin canza sheƙa daga yanda aka san shi zuwa ɗabi'un nasara, ko kuma Allah ya yi nufin sauyawar ka. To a nan kuma baka da mafita, domin Ubangiji shi yake tsara wa 'yan adam rayuwa. Amma ni alhamdulillah, yanda na tafi haka na dawo. Ba abin da ya sauya a tare da ni." Gaba ɗayansu hamdala hamdala suka yi da jin furucin shi. Daddy ya miƙe tsaye ya dubi Mom da ke sharar hawayen farin ciki. Ya sakan mata murmushi. "Ba kuka zaki yi ba, Fati. Ki gode wa Allah da ya nufe ki da wannan ni'ima, domin samun 'ya'ya na gari irin Ansar a wannan zamanin sai an tona." "Alhamdulillah, dukkan godiya sun tabbata a gare ka Allah, da ka nufe ni da samun ɗa mai nazari da riƙo da addinin Islama. Ya Allah ka albarkaci rayuwar shi, ka sa wa karatun da yayi albarka. Amin Mom," girls ɗin suka faɗa a.
Lokacin ɗaya yayin da hawaye suka cika wa Ansar ido, ya kasa cewa komai, farin ciki fal akan fuskar shi. Daddy ya riƙo hannun shi suka fice. Mom ta dubi girls ɗin tace, "Ku tashi mu je muyi sallah." 10 minutes later, gaba ɗayansu suna zaune akan dining table, baka jin komai sai ƙaran spoon, sai faman kaɗa kai Ansar yake yi, alama yana jin daɗin abincin da yake ci. Bayan sun kammala cin abincin suka yada zango a falo. Ansar yayi doguwar hamma haɗe da miƙa. Dad ya dube shi cikin kulawa ya ce, "Boy, ka je ka kwanta domin akwai gajiya mai ɗimbin yawa a tare da kai." Ansar ya saki murmushi, "To Dad," ya faɗa haɗe da miƙewa tsaye. "Mom, zan je na kwanta, in lokacin sallar la'asar yayi a tashe ni." Basma ta riga Mom magana. "Ya Ansar, ni da kaina zan je na tashe ka." Ya lakace mata hanci yana murmushi. Ya juya ya nufi part ɗin shi. Ya cire jallabiyan jikin shi ya ijiye a gefen bed, ya kunna AC ya haye ƙaton royal bed ɗin shi. Bai jima da kwanciya ba, bacci yayi awon gaba da shi. Tushen labari. Alhaji Bashir Galadima su biyu kacal iyayensa suka haifa a duniya, shi da ƙanin shi Alhaji Sa'id. Alhaji Bashir custom ne, wanda a halin yanzu yana taka matsayin Controller General. Mahaifinsu ya rasu tun suna cikin ganiyar ƙuruciya. Mahaifiyarsu Hajiya Hajjo tana nan a raye, tana zaune a gidan Alhaji Sa'id a tanƙamemen part ɗinta. Alhaji Bashir Galadima matar shi ɗaya, Hajja Fati, sun yi auren saurayi da budurwa, asalinta Bafulatanan Yola ce, kuma ta fito daga gidan sarauta. Allah ya albarkace su da 'ya'ya har guda shida. Abida ita ce babban, ta yi aure har da 'ya'ya uku, saboda tana ɗaukan long time kafin ta haihu. Sai Salima, ita ma kamar Abida ce, ta yi aure, 'ya'yanta uku. Khadija wacce ta ci sunan Hajjo, shi yasa ake kiranta da Baby, ita ma ta yi aure da 'ya'yanta biyu. Sai shalele ɗan gaban goshi ƙwalli ɗaya Muhammad Ansar, sai Nadiya wacce yanzu take level 1 a BUK. Sai Basma Auta tana final year a secondary school. Hajja Fati cikakkiyar 'yar kasuwa ce, tana da manyan shaguna da companies cikin garin Kano. Tana ɗauko kaya a ƙasashen duniya kamar irin su Indiya, Dubai, Indonesia. Mace ce mai dogaro da kanta. Alhaji Bashir Galadima burin shi ya gina kamfani, saboda da yayi ritaya yana da babban kadarar da zata dinga kawo mishi kuɗi. Shi yasa ya ware duk wani tanadi da ya jima yana yi, ya gina babban kamfani wanda yake da burin miƙa alhakin kula da shi a hannun tilon ɗansa. Yayin da shi kuma in yayi ritaya ya fantsama harkokin siyasa. Alhaji Sa'id Galadima ɗan kasuwa ne, sana'ar shi siyar da gwalagwalai. Matar shi ta aure guda ɗaya mai suna Hajja Saudat. 'Ya'yan shi biyar, Nafisa ita ce babba, ta yi aure da jimawa saboda tana kammala secondary school aka yi mata aure. 'Ya'yanta huɗu, sai Abdallah sa'an Ansar kuma aminin shi a halin yanzu. Shine mai kula da ragamar kamfanin Alhaji Bashir. Sai Fahad, sai Zuhura, sai kuma auta Naziya. Zuhura sa'ar Nadiya ce, sannan kuma ita ce Ansar zai aura. Tun kafin ya tafi UK aka yi musu baiko, jira ake kawai ya dawo a sha bikin su. Ansar yana matuƙar son Zuhura tamkar numfashinsa, kamar yadda ita ma take son shi kamar ranta. Zan iya cewa son da Zuhura take mishi ya zarce wanda yake mata. Back to story. Ƙarfe 4:03 daidai Basma ta shigo ɗakin Ansar ta tashe shi. Bayan yayi wanka yayi sallah ya shirya cikin English wears, sai faman zabga ƙamshi yake. Ya fito daga part ɗin shi kai tsaye na iyayen shi ya dosa. A falo ya iske ƴan uwan shi zaune, shi ma ya nemi sofa ya zauna, ya dube su cike da jin daɗi ya ce, "Jidda."
Mom fa? Nadiya ce ta bashi amsa ta hanyar cewa tana upstairs bedroom. Ya juya ya dubi Yaya Baby ya langwaɓa kai. Yaya Baby, ya kamata ku tashi ku raka ni Gadon Ƙaya na ga tsohuwa mai ran ƙarfe, domin na tabbata ba don ƙafafunta sun hana ta watayawa ba, da tuni ta tsufa a gidan nan. Gaba ɗaya suka sa dariya. Yaya Baby ta ce, ba wani tsohuwa da zaka je gani, kai dai zaka je ganin Zuhura. Sosa ƙeya yayi yana dariya ƙasa-ƙasa. Basma ta miƙe, ni dai bara na ɗauko mayafi na, ni ma ki ɗauko min nawa, cewar Nadiya tana kallon Basma. Sallama suka yi da Mom saboda Dad tuni ya fita. Motoci biyu suka ɗauka. Salima da Abida, Nadiya ce ke driving nasu, yayin da Yaya Baby ke driving Ansar da Basma. Tafiya suke cikin nishaɗi, da haka suka iso gidan Alhaji Sa'id Galadima. A lokaci ɗaya suka yi fakin, sannan suka nufi cikin gidan. Part ɗin Hajiya Saudat suka nufa. Gaba ɗaya falon ya hargitse da murnar ganin Ansar. Bayan komai ya lafa, Ansar ya shiga rarraba idanu ko zai hasko zuciyar shi, har idanuwansa suka gaji da neman ta, ya haƙura. Shigowar Abdallah ne ya ɗan haifar mishi da natsuwa. Can dai ya gaji da haƙuri, ya dubi Naziya yayi ƙasa da murya ya ce, Naziya, ina Zuhura? Ta shiga ne ko bata san na zo ba ne? Dariya Naziya ta yi ta ce, tana part ɗin Gireni, ta sha kwalliya tana zaman jiran zuwanka. Da alama bata san cewa ta nan zaka fara zuwa ba. Murmushi Ansar yayi ya miƙe tsaye, ya nufi ƙofar fita. Abdallah ya ce, kai kuma ina zuwa? Ana fira zaka tashi? Part ɗin Gireni, ya faɗa kai tsaye. Dariya suka sa kamar haɗin baki, suka mara mishi baya. Yana turo ƙofar gilas ta falon Gireni, ya hango Zuhura kwance ta yi filo da cinyoyin wata mata baƙuwar fuska, saboda sai ya fara ganin ta, kamanninta kaɗai da ya duba ya gano cewar buzuwa ce. Hayaniya su Abdallah ya ankarar da Zuhura ta kai dubanta bakin ƙofa. Idanuwanta suka sauka akan fuskar abin ƙaunarta. Zumbur ta tashi daga jikin Amma ta ruga da gudu ta nufi wajen Ansar. Duk iya ƙoƙarin shi ya kaucewa rungumar da ta kawo mishi, sai da Zuhura ta yi nasarar haɗa jikin shi da nata. Yakice ta yayi daga ƙirjin shi, ya riƙo hannunta ya nufi wajen Gireni da ke kishingiɗe. Ya saki hannunta ya durƙusa ya ɗaura kansa bisa cinyoyinta. Mun same ku lafiya Gireni? Lafiya ƙalau Ansaru, ya karatu da masu jajayen kunnuwa? Ba Ansar kaɗai ba, duk wanda ke cikin falon sai da ya dara. Cikin shagwaɓa Zuhura ta ce, wai ke Gireni, sai yaushe bakinki zai iya furta Ansar? Harara Gireni ta watsa mata haɗe da cewa, ban sani ba. Amma tana dariya ta miƙe ta ce, Hajiya, ni zan tafi, na ga kin yi baƙon bature. Dariya suka ƙara kwashewa da ita. Amma na fita Ansar ya sauke idanun shi akan fuskar Gireni. Wace ce wannan matar? Domin ni ban san ta ba, kuma bata yi min kama da danginmu ba. Murmushi Gireni ta yi ta ce, matar mai gadin gidan nan ce, amma yanzu sun zame mana tamkar 'yan uwa na jini. Tun daga kanta har mijinta da mu. Muna jin daɗin zama da su, suna da matuƙar kirki. Ansar ya yi murmushi ya juya ya dubi Zuhura da ke tsaye idanuwanta ƙyam a kan shi, ko ƙiftawa babu ya ce, my wife, mu je garden mu zauna mu zanta ko, saboda na ga waɗannan mutanen sun cika nan wurin. Yana magana ne haɗe da nuna su Abdallah da yatsa. Zuhura ta yi tsagal ta ce, gaskiya da ya fi, ni ma ina buƙatar na keɓe da mijina. Yaya Abida ta riƙo hannun Salima ta ce, zo mu tafi Salima, waɗannan yaran ba kunya ne da su ba. Salima ta miƙe, yayin da Baby ta mara mata baya suka fice daga falon. Hannun Ansar Zuhura ta riƙo. Honey, tashi mu tafi mana. Zare hannun shi yayi daga nata. Abdallah ya ce, mu kam ba inda za mu je, Sai dai ku ku bar mana falon. Hararar shi Ansar yayi haɗe da cewa, "Sai ku sha zama." Ya miƙe tsaye ya nufi ƙofar fita. Zuhura na biye da shi. A ƙasan grass carpet suka zauna. Zuhura ta zauna gaban shi tana facing nashi. Ta lanƙwashe ƙafafunta. Sai lokacin Ansar ya ƙare mata kallo. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin riga da siket, an yi mata style mai kyau. Gaba ɗaya ana hango boobs ɗinta. Da sauri Ansar ya ɗauke fuskan shi da barin kallonta. "Ya Ansar, UK ta karɓe ka. Kaga yadda ka ƙara kyau? Skin ɗinka very fresh." Tana magana ta ƙarasa maganar haɗe da riƙo hannun shi. Tana shafar skin ɗin hannun shi har wani lumshe ido take yi. Tsigar jikin Ansar ya tashi yar. Babu shiri ya fisge hannun shi ya kuma murtuƙe fuska. "Ki daina taɓa ni, Zuhura. Addini bai yarje mana mu dinga taɓa junan mu anyhow ba. Beside, shaiɗan zai iya ƙawata mana wani abu. Daga baya mu dawo muna dana sani marar amfani." Har ya dasa aya a zuciyan shi a cikin zancen shi. Zuhura tana mishi kallon mamaki. Kasa haɗiye mamakin nata tayi har sai da ta furta, "Haba ya Ansar, dan na taɓa ka shine me? Ko ka manta ne saura ƙiris a shafa fatiha a tsakanin mu?" Ɗan bazawarin murmushi yayi wanda ke nuna sam bai gamsu da wannan guntun bayani nata ba. "Dan saura ƙiris a shafa fatiha a tsakanin mu, Zuhura, ba shi zai ba mu dama mu dinga tsallake iyaka ba." Taɓa baki tayi a zuciyarta tana mamakin rashin wayewa na Ansar. Mutum ne da ya je abroad karatu, ace bai waye ba, har sai yaushe zai waye? Ta ɗago ta dube shi suka haɗa ido, ta kauda fuska. Ansar yayi murmushi kamar ya santa abin da zuciyarta ke saƙa mata. Cikin taushin harshe ya kira sunanta, "Zuhura." "Na'am," ta faɗa kamar mai ciwon haƙora. "Kiyi haƙuri idan kalamai na sun ɓata miki rai. Kin san ba abin da yake saurin taɓa ni irin ɓacin ranki." Daɗin kalaman shi suka lulluɓe Zuhura. Sai wani rangwaɓar da kai take yi. Ganin haka ya shiga tsara ta da daddaɗan kalamai. Kiran sallar magariba ya mayar da su part ɗin Granny. Washe gari Ansar ya raba wa su Nadiya tsaraba da yayo musu. Trolley guda ya cika wa Zuhura da haɗaɗɗun Arabian gown da hijabai different colours, haɗe da shoes da handbags, ga kyau ga tsada. Misalin ƙarfe 2:30 na rana ya nufi gidan su Zuhura. Yana shiga layin gidansu idanuwan shi suka hasko masa wata matashiyar budurwa wacce shekarunta ba za su wuce 17 ba. Tana sanye da hijab har ƙasa sky blue colour, ta yana fuskar ta da niƙaf. Tana tafiya a hankali kamar mai tsoron taka ƙasa. Yanayin tafiyar ta cikin natsuwa ya ƙara tafiya da imanin shi. Kasa ɗauke idanuwan shi yayi daga kanta. Hakan ne ya bashi damar rage gudun motar ya soma tafiya slow slow. Yana kallon ta har ta ƙaraso dab da motar shi. Ta raɓa ta gefen shi ta wuce. Kanta a sunkuye tana kallon ƙasa. Tsintar kanshi yayi da binta da kallo ta cikin mirror dake jikin motar shi. Idanuwan shi na kanta har sai da ta ɓace wa ganin shi. Sannan yayi nasarar dawowa cikin natsuwar shi. Cike da mamakin kanshi ya ja mota da ƙarfi ya nufi gidansu cikin unguwar. Horn ya danna a bakin gate ɗin gidan su Zuhura. Mai gadi ya buɗe masa gate. Tsayawa yayi ya gaisa da Abba Buzu mai gadi. Saboda tun jiya da Granny ta bashi labarin kirkin mutanen ya ji a ranshi ya kwanta masa. Parking lot ya nufa yayi parking. Ya fito daga mota ya hango Fahad ya fito daga cikin gida. "Kai Fahad, zo nan." Ya kwaɗa wa Fahad kira. Bayan Fahad ya zo ya buɗe boot ɗin mota ya nuna mishi nasu tsaraban. "Ga tsaraban ku nan." Kowanne da sunan shi a kai. Fahad ya shiga yi masu godiya. Ya kinkimi kayan inda ya kinkimi kayan. "Idan ka shiga ciki ka turo min Zuhura."
Ina part ɗin Granny. Fahad ya amsa da to. Ya wuce cikin gida yayin da Ansar ya ja trolley ɗin da tsaraban Zuhura yake ciki ya nufi part ɗin Granny. Amma kaɗai ya tarar a falo tana linke wa Granny kayanta da ta kwaso daga igiyar shanya. Gaisawa suka yi, ya nemi sofa ya zauna. Amma, ina Granny? Tana ɗakin ta, ko a kira ta ne? No, ki bar ta kawai. Ai ba yanzu zan tafi ba, shikenan. Amma ta faɗa haɗe da kwashe kayan da ta linke. Ta nufi cikin ɗakin Granny. Ansar ya fito da phone ɗin shi ya kira wani friend ɗin shi, Sagir, da suka yi karatu tare a UK. Ya shagala da firar da yake yi da Sagir. Ba ko sallama Zuhura ta faɗo falon. Sai saukar numfashinta Ansar ya ji a kunnen shi. Ya ɗago a rikice, tana tsaye dab da shi tana zuba murmushi. Sallama yayi da Sagir, ya sauke idanuwan shi akan suturar da ke sanye a suturar da ke jikinta. Sanye take black colour skin tight da red colour ɗin top, a tsakiyar da ke gaban rigar an yi tsaga ɗai-ɗai saitin ƙirjinta. Wannan yasa boobs ɗinta a bayyane. Fitinannen ƙamshin na fita daga jikinta. Kanta ba ɗankwali, gashinta ya sha gyara yana lulluɓe da gashin attachment. Ya kwanto har gadon bayanta sai kace nata. Ansar ya sauke ajiyar zuciya haɗe da janye idanuwan shi daga kanta. A zuciyar shi ya soma aikawa kanshi tambayoyi. Anya kuwa Zuhura tana da hankali? Wannan wace irin masifa ce? Kalli waɗannan watsatstsun kayan da ta saka. Yaushe Zuhura ta sauya kyawawan ɗabi'unta da na santa da su? Ya saukar da hanna ya ji saukar hannayenta a jikin kafaɗar shi. Tana matsa mishi jijiyoyin wuyan shi. Abunka da lafiyayyen namiji wanda baya tsallaka iyakokin Ubangiji. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya tsinci kanshi cikin wani yanayi. Gaba ɗaya jikin shi ya mutu. Kamar wanda aka tsakara ya dawo hayyacin shi. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, ya faɗa haɗe da tura hannayenta daga wuyan shi. Ya miƙe tsaye, wawan tsaki ya ja cike da jin haushi ya ce, "Wai me ke damun ki ne, Zuhura?" Yatsuna fuska tayi haɗi da juya ɗuwawunta akan kujera. "Nayi maka kama da wacce take cikin damuwa ne?" Sororo yayi baki buɗe yana kallon ta. Daga bisani ya zauna nesa da ita. "Ga tsaraban ki nan na kawo miki, ki buɗe ki gani ko na iya zaɓi." Ya ƙarasa maganar da murmushi akan fuskar sa. Tana yatsuna ta sauko daga kan kujera ta janyo trolley ɗin. Ta zuge zip ɗin ta soma fitowa da handbags. "Wow, gaskiya honey ka iya zaɓi. Gaba ɗayan su favourite colours ɗina ne." Ansar ya saki murmushin jin daɗi har da su kaɗa kai. Tana ɗauko shoes ta taɓa baki. Ta taɓa baki. Ta ɗago ta sauke idanuwanta akan fuskar shi. Cikin gadara tace, "Amma ya Ansar, waɗannan shoes ɗin ba nawa ba ne." "Naki ne mana," ya faɗa with full confidence. Ƙara yatsuna fuska tayi. "Lallai ma ya Ansar, kana nufin har ka manta da size ɗina?" Sosa ƙeya yayi alamar jin kunya. "Ni fa na ɗauka 37 ne size naki." "To in ka ɗauka ka sauke, 39, 40 shine size ɗina." Murmushi Ansar yayi domin tun ba yau ba ya san halin Zuhura na raina arziki. Ba kasafai yake mata kyauta ta yaba ko ta nuna farin cikinta ba. Ballantana har ya samu kalmar godiya daga bakinta. Wannan yana ɗaya daga cikin munanan ɗabi'unta da ya tsana. Ga kuma wasu sababbi da ya dawo ya tarar da ita ɗauke da su. Watsar da takalmin tayi a gefe ta shiga zaro ragowar kayan da ke ciki. Zaro ido tayi. "Meye wannan?" Tana magana ne haɗe da ɗago niƙaf. Da mugun mamaki Ansar yake kallon ta. "Ban gane meye wannan ba." "Ke baki da idanu ne?" Ya ƙarasa maganan cikin ɓacin rai. Zuhura kuwa ko a jikinta, sai ma jefar da hijab ɗin da tayi. "Ya Ansar, ba zan ɓoye maka ba. Ni bana saka irin waɗannan kayan. Duk wata sutura mai nauyi bana shiri da ita."